Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To jama'a masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su.
Good morning. Here are the world headlines we have for you.
'Yan ta'adda a arewa maso gabashin Najeriya sun kai hari kan wani sansanin soji a cikin dare daidai lokacin da dakarun sojin saman ƙasar suka halaka fiye da 'yan ta'adda 25 a wani samame da suka kai yankin.
Nigerian Air Force strikes kill 25 terrorists in the northeast. Army arrests 15 bandits in Plateau.
A wannan Lahadi ne ƙasar Gini ke kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin ta wanda zai iya ba wa Mamadi Doumbouya damar tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen Disamba mai zuwa.
Guinea's September 21 constitutional referendum, a step toward democracy or a consolidation of military rule.
Harin Isra'ila ta sama da ta ƙasa a Gaza ya hallaka Falasɗinawa sama da 90.
Israeli forces kill 91 in Gaza, including civilians fleeing Gaza City. For more analysis of today's Hausa headline news, subscribe to HausaRadio.net, where you'll find show notes and links to all the stories. Thanks for listening. We'll talk to you next time.